Masu kallo da kuma sauraron mu, ga takaitattun labaran duniya daga gida Najeriya da kuma ƙasashen duniya. Rahotanni daga yankin arewa maso gabashin Najeriya sun bayyana cewa akalla sojojin Najeriya 65 sun rasa rayukansu sakamakon hare-haren 'yan ta'adda a wasu sansanonin soji da ke jihar Borno. Jami'an tsaron sun ce ana ci gaba da ɗaukar matakin daƙile irin waɗannan hare-hare tare da farautar waɗanda suka aikata su. A wani ɓangare kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Lamido Abubakar Yuguda a matsayin mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya, wato CBN. Masana tattalin arziki na ganin naɗin zai taimaka wajen ƙarfafa tsarin kuɗin ƙasar. Idan muka leƙa jihar Legas kuwa, an rufe babban kasuwar Lagos International Trade Fair Complex na wani lokaci bayan saɓani tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa kan yadda za a tafiyar da harkokin kasuwar. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, hukumar kula da makamashi ta duniya, wato International Energy Agency, ta sanar da cewa ƙasashen mambobinta guda 32 sun amince su saki gangar mai miliyan 400 daga ajiyar gaggawa domin rage tashin farashin mai a duniya. Masana tattalin arziki sun ce wannan shine mafi girman sakin ajiyar mai da aka taɓa yi a tarihi, kuma ana sa ran zai taimaka wajen daidaita farashin mai da kuma rage matsin tattalin arziki a kasuwannin duniya. Ƙarshen takaitattun labarun kenan, mu huta lafiya.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labaru da dumi su.